APC warwar za ta faɗa a jihar Jigawa, ba don komai ba saboda butulci da ake nuna da cin amana da ruguza tare. Ba wanda ya san shi a fagen siyasa, shi Badar ne ya reni kayansa cikin shekaru 8. Ina gaya maka, kawai amfani ake da shi, ya zama dillali yanzu. In dai ba so yake ba ya sa hannu a takardar nan ta ambode da ake kira, ya gaggauta tuba. Duk mutumin da ya ce kule za mu ce babu gudu babu ja da baya. Jihar Jigawa ce fa, kuma jam'iyyar APC ta mu ce, ba shigo ta muka yi ba, ba aro ma aka yi ba. To abin da yake tafa da ni dai ƙalubale ne irin na siyasa wanda da mun yi dindimi, to amma lokacin mu fito mu magana a kai yayi. Babu ko shakka jihar Jigawa mun gino jam'iyyar APC da manufofi masu tarin yawa na alkhairi ga kan al'umma da 'yan jam'iyyar mu da waɗanda ba 'yan jam'iyyar mu ba, da kuma jihar Jigawa baki ɗayanta, manomanta, makiyayanta, 'yan kasuwarta da sauran sassan al'umma. Amma a halin yanzu yanda ake ciki da fitintunu da aka tsinci kai a jam'iyyar APC jihar Jigawa ya kai ta tana cikin wani hali na ha'ula'i na rai kwakwai mutu kwakwai, domin yanzu haka a emergency take, kuma har yanzu likitocin da za su duba ta ba su je kanta ba.
To wasu na ganin cewar idan haka kuka tafi a haka, watakila a iya cewa shekarar 2027 za ku iya samun matsala dangane da zaɓukan da za su gudana.
Ai ko yanzu aka ce a yi ƙuri'ar jin ra'ayi, jam'iyyar APC warwar za ta faɗa a jihar Jigawa, ba don komai ba saboda butulci da ake nuna da cin amana da ruguza tare da haifar da ƙiƙi juna da ake ciki. Yanzu dan jam'iyyar APC da ya je hedikwatar jam'iyyar APC, gara ya je wajen 'yan casa, watakila in sun kammala sa bashi na kunu. Zancen anan shine mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar shine jagoran jam'iyyar APC, kuma yana cikin jagororinta a ƙasa, kuma yana cikin jagororin gwamnatin tarayyar Najeriya. Amma yau a ce mai girma gwamna, a mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, yau duk wanda yake da alaka da shi ya zama maki ga wannan gwamnatin. Kuma bayan shi mai girma zababben gwamnan jihar Jigawa ne yanzu Malam Umar Namadi Dan Modi, ba wanda ya san shi a fagen siyasa, shi Badar ne ya reni kayansa cikin shekaru 8 ya kirkire shi. Baya cikin sahun manya-manyan 'yan siyasa a jihar Jigawa, baya cikin manya-manyan 'yan siyasa a senatorial ɗinsa, baya cikin manyan 'yan siyasa a ƙaramar hukumar da ya fito. Haka kawai aka rene shi, aka gina shi, kawai kujerar gwamna maganin sa yayi akai. Amma yau duk wani jigajigai da suka bada gudunmawa, suka sa dukiyarsu, suka sa kamfanoninsu, suka sa yaransu, sun zama 'yan kallo a jihar Jigawa. Ba dan komai ba saboda akwai wani daga cikin jami'an gwamnatin tarayya daga jihar Katsina, ana ce masa Ibrahim Masari. Ibrahim Masari, muna tabbatar maka da cewa duk halin da jam'iyyar APC jihar Jigawa za ta shiga, sa hannunka ne. Ko muna kira ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, da kuma security advisor Malam Nuhu Ribadu, manya-manyan jigajigan jam'iyyar APC su sani cewar Ibrahim Masari ya zo ya haifar mana da gagarumin matsala a jam'iyyar APC. Bayan shi a Katsina ba wata rawa da yake iya taka.
Amma
Ya je taka rawa a garin su.
Ya mutumin da yake a Katsina?
Ina gaya maka, kawai amfani ake da shi, ya zama dillali yanzu. Babban aikinsa shine ya ba mu matsala a siyasar jihar Jigawa. Idan yau an ce ga wani abu da ya shafi tsohon gwamnan jihar Jigawa, ministan tsaron tarayyar Najeriya, su cire shi saboda su ne sakatarorin rubuce-rubuce a gwamnatin Tinubu. Duk wani wanda yau ake so a mika sunansa ya zama wani, in dai daga ƙarƙashin Badar yake, ko nawa ne za a iya yin dillanci da shi. Shi shine babban dillali wanda za a cire wannan. Kuma dama mun same su da laifin nan dumu-dumu na yunkurin cire sunan mai girma babban ministan tsaron tarayyar Najeriya a lokacin canje-canjen ministoci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce campaign zonal campaign director ba wanda ya isa ya cire mun Badar, ɗana ne, baya da minista ne shi aka mai da shi. Kuma ina so in faɗa maka, ko mahadi mai dogon zamani a siyasar jihar Jigawa shine Alhaji Sule Lamido dattijan arziki, wallahi bai kai Badar zunzurutun yan dangwale ba. Ba a iya cin zaɓe yanzu a jihar Jigawa ba a jam'iyyar APC ba, har a wata ba sa hannun Badar. Wannan zance ne, labari ne. Muna gargaɗin Ibrahim Masari, duk abin da kake da duk bumburutun da kake da duk kayan nayin da kuke yi da duk wani dillanci da kuke tsakanin Abuja da Jigawa, kar muke kallon mutum. Yanzu lokaci yayi da babu mutumin da ya isa mu ji tsoronsa a fagen siyasar jihar Jigawa. Jam'iyyar APC kayar mu ce. Mai girma gona shi ma samun mu da a bar mu haka kawai. Badar ya ɗauko shi, ya rena abinsa, ya gina shi, ya ba shi kwaminan kuɗi, ya ba shi deputy gwamna, ya ba shi takara, bai da delegate, bai da kuɗin shiga zaɓe, bai da motocin kamfen, bai da 'yan dangwale, bai da kowa. Aka tattara cabinet ɗin gwamnati da jigajigan jam'iyyar APC irin su Alhaji Isa Muhammad Gerawa, wanda shugaban rukunin kamfanonin Gerawa ne, kuma shine ciyaman na rukunin wannan kamfanonin, wanda in ka cire gwamnatin jihar Jigawa shine mutum na biyu wajen kafa harsashin kafa gwamnatin Malam Umar Namadi a jihar Jigawa. Amma yau Malam Umar Namadi ba shi da mafaɗi a cikin waɗannan, sai yanda ya ga dama, yanda yake so haka zai yi a jihar Jigawa. Kuma na tabbatarwa da mai girma gwamna Malam Umar Namadi, In dai ba so yake ba ya sa hannu a takardar nan ta Ambode da ake kira, ya gaggauta tuba. Duk mutanen da ya san cewar sun ba shi gudunmawa, sun taka rawa, ƙauna ce ta sa da siffa da kamala da ilimi da biyayya da tarbiyya da ya nuna ta sa aka ɗauko shi, baya cikin sahun manya-manyan 'yan siyasa, aka yi musu ritaya, aka jumping ɗinsu, aka ɗauko aka sa shi. Kuma an kawo Malam Umar Namadi ne duk dan kar a yi rigimar siyasa, saboda can an yi shekara 30 suna siyasa da junansu, ga 'yan takarkaru sun fito a junansu, shine aka ɗauko shi out of su waɗancan group ɗin na manya-manyan jigajigai, sun fi ƙarfin Umar Namadi.
To amma Giredi, ba ka ganin shi ma mai girma gwamnan watakila akwai waɗanda suka ba da gudunmawa, kuma wannan siyasa ana cewa wato arama wa kura aniyar ta ne, ba ku kalli abin da shi ma.
A rama kura a niyata da sharri. Yanzu akwai kura da za a rama a niyyarta da ta fice mai girma Sardaunan Ringim Badaru Abubakar, tsohon gwamnan jihar Jigawa, babban ministan tsaron tarayyar Najeriya? Wace aniya za ka rama masa a matsayinsa na wanda ya ɗauko ka yi maka kwamishina? Ya tabbatar ko maza ba dai ba za ka iya kawo masa ba a lokar gamar ɗinka, amma ya ce kai ne kwamishinan kuɗi. Kana kammalawa, yana da aminai a garinku, yana da abokan siyasa a garinku, yana da abokan kasuwa a garinku, ya ce kai ne deputy. Kana kammalawa aka tara dukkanin delegate, aka ce gwamnati kai take so, kai aka ba da umarni a yi, to me kake so a yi maka? Kuma ina so in tabbatar maka, in dai Badaru Abubakar ne, yana nan a tsaye da kafarsa daren dam. Da aka ci zaɓe, mai girma gwamna tabbas ya nemi shawarar mai girma tsohon gwamna akan naɗa kwamishinoni, amma abin da ya faɗa masa, kuma shi ya san haka ne, ya ce masa da kai aka shekara 8, ba ka buƙatar in baka sunan wanda za ka naɗa, dukkaninsu tare ake, ka san kowa, je ka naɗa duk wanda ya kamata. Kuma bayan ya rubuta ya kawo, an duba, aka ce wannan sun yi, Allah ya musu jagora. Amma menene na rigimar a ciki? Badari yana da buƙata da ta yi kama da ta Umar Namadi, har an zo ana magana wai mai girma gwamna ya ɗaurin auren yarsa. Yanzu Badari ne zai je ga ya soɗi ba ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi taron ɗaurin aure na yarsa, na tabbatar zai buga wato takardar gayyata ta musamman ya ba ministan tsaro, domin ya san Najeriya tana hannunsu. Amma yau a ce Badari ne zai je gayya soɗi, amma duk abin da ya faru ya je. Ko rasuwa aka yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa, sirikarsa ce ta rasu, amma Badari ya riga shi zuwa gidan.
To idan na fahimta kenan Giredi, yanzu haka an raba gari tsakanin mai girma gwamna da kuma shi tsohon gwamna kenan.
Kawai garin ya rabu, saboda haka ba ma buƙatar a haɗa shi, kowa ya kunu da nasa, wanda nasa zai yi tuwo ya yi, wanda nasa ya yi kaɗan a masa talge ya zuba masa tsamiya ya kunu. Saboda haka ai baran kan baran tun da mun yi a zauna taron a yi gyaran a haɗa kan al'umma, an raba su. So saboda haka kowa ya ja layi, a ja daga, mu ga suwaye mayaƙan. Ai za a zo gurin, kuma siyasa ce fa ta ɗan siyasa ce. Ina tabbatar maka in dai jihar Jigawa ce, ba wata jihar ba ce, kuma jam'iyyar APC ce ta Badaru Abubakar ce da shugabancinta da 'yan dangwalanta da delegate ɗinta da 'yan takarkarinta, dukkanin wani mutum da ake gani a idan ana magana cewa rafa-rafai Badar suke yi wanda muka samu ko sanatoci ko wani abu makamancin haka, ka yi bisu yi ka ba. Duk wanda ya yi wani ya yi Umar Namadi, kuma in an samu gazawar mutum ko Badar yana kai, dole a canja shi.
To amma ba kwa ganin cewar wannan sato kasa kasin tsakaninku da ita wannan gwamnatin zai iya ba ku matsala a zaɓenku na gaba?
Ai ita ce zai ba wa matsala, mu ba matsala da zai ba mu. Duk abin da muka sa a gaba a jihar Jigawa cikin ruwan sanyi da fahimta da salama za a yi shi cikin fahimta kuma a nutse. Shi mai girma gwamna Malam Umar Namadi, waɗannan mutanen duk da suke ingizahi suna ƙoƙarin su ruguje masa waccan siffar da yake da ita a baya. An yi tallasa ne, kaga rumfar masallaci Malam Umar Namadi bai taba yi ba kafin ya zama dan takarar gwamna, ba inda aka ce ga gurin da ya je gina islamiyya. Amma magana ake mai mutunci ne, mai ilimi ne, mai biyayya ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne, mai sanin ya kamata ne, mai san al'umma ne, mai tausayi ne, mai alheri ne. Duk wannan ita kadai aka iya ɗauka a matsayin siffa, ko duk ɗan adam ɗin da ya samu wannan siffar ya samu siffa ta kamala. Amma ya ake nema a zubar da waɗancan, a zo a ɗauki jan layi? To in an ɗauki jan layin a kanmu za a same shi, kuma mun shirya tsab. Duk mutumin da ya ce kule za mu ce babu gudu babu ja da baya. Jihar Jigawa ce fa, kuma jam'iyyar APC ta mu ce, ba shigo ta muka yi ba, ba aro ma aka yi ba. Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina, ba mu da matsala da shi. Wani ne Ibrahim Masari, bai taɓa yin gwamna ba, ba zai gwamna ba har abada, ba ya iya cin zaɓe a jihar Sumawa, appointment ne alaji. Badar zaman lafiya ya iya, da zaman lafiya da al'umma da taimakon su da jansu a jika. Kuma tun kafin Badar ya zama gwamnan jihar Jigawa yana cikin manya-manyan 'yan kasuwar Najeriya, yana cikin manya-manyan 'yan kasuwa Afirka, yana cikin manya-manyan attajirai da Kanon Dabo wannan jalla babbar Hausa take ji da su. Kuma Badaru Abubakar tun kafin ya zama gwamna, mutane irin su Aliko Dangote na in sun gayye sun rinkwafa sun ce mai girma ciyama, saboda ya shugabance su harkar kasuwa da arzikinsa mai ƙarfi ya shigo. Wannan fa Badar ne ya rene shi, kuma bayan ya rene shi ya tabbatar zamansa da shi akwai gaskiya, akwai amana, akwai capacity da za a shugabanci al'umma cikin ruwan sanyi.
Wallahi idan ta tafi a haka ba ƙaramin mamaki al'umma za su yi ba, amma ka je ka gudanar da ƙuri'a jin ra'ayi a jihar Jigawa, wallahi jam'iyyar APC ya ta zo na huɗu, kuma tana nan mutu kwakwai ran kwakwai, domin hedikwatar jam'iyyar APC na gaya maka da ka je gurin ta neman taimako gara ka je gurin 'yan casa, in sun gama sa auna maka ko kwata ce, domin ba abin da za a iya.
Ina saƙon giredi na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine idan wannan layin da kuka ɗauka kuna ganin a kansa za ku tafi, to ku tattara kayan ku don kun tabbatar ranar zaɓe tafiya za ku yi. Idan kuma wannan layin kun yadda kuskure ne a shawarwarin da ake baku, za ku gyara ku dawo baya yanda ake siyasa ta mutunci ta mutuntawa, to ku dawo a zauna lafiya, a haɗa kai a yi wa jama'a aiki, domin babu ayyukan nunawa. Kuma jihar Jigawa da aikin nunawa a gani a taɓa, ido ya gani hannu ya dafa, da shi ake cin zaɓe, kuma shi aka nuna aka tallata ka. Idan ba haka aka yi ba, ba inda za ka ji.